Ni a nan garin last time ba yar agaji ne za a mata, za a yi damba da ita ba a babban masallaci. Saboda ki san me ake nufi da uniform ɗin agaji ba? Ke kina ganin kin fita ne? Aikin Allah take yi. Aikin Allah take yi. Kina ganin saboda kawai ta bar, kina ganin ba ta da aikin yi, shi yasa ta sa uniform ɗin agaji ta zo ai. Tana daidaita sahu a masallaci. Kina ganin ba ta da aikin yi ne? Kina ganin kin fi karfinta, talaka ce, ba ta da ko sisi, shi yasa ta zo masallaci da uniform ɗin agaji, sai ki wulaƙanta. Wallahi ki wulaƙanta ta in kin isa. Idan muna nan ki wulaƙanta ta in kin isa. In kina ganin yar agaji bata isa ba, to mu mun isa da ke. Haba, wulakancin ya yawa ai. Idan ba a jinjina ma wa'annan iyaye namu da suke ƙoƙari da agajin nan ba, in ba a jinjina musu ba, ba za a wulaƙanta mana su ba. Wallahi ba wanda ya isa wulaƙanta mana yan agaji, ba wanda ya isa wulaƙanta mana su. Aikin Allah suke, ba aikin ku suke yi ba, aikin Allah suke yi. Ya kamata watakila in aka muku darasi akan agajin, watakila za mu dawo mu natsu. Shi yasa ba kowa ke yin agajin ba. Ni na faɗa, na sake na faɗa, zan maimaita. Lokacin da aka kawo agaji da ake ta rushing, ake ta rushing, ina yan agajin? Duk ba ga an watse ba? Su waye suka rage? Ba sai su ba mutum bai fi 10 ba yanzu yan agajin gaske. Ba su kai 10 ba. Sun kai 10 ba? Kun kai 10 yanzu na gaske gaske? Shida ba? Na san ba kai 10 ba, amma masallaci kuma shaida lokacin da aka fara agaji a nan, kun san yan agaji yayi ba su da yawa? Ba ku gani ba? Ban faɗa ba, na ce sai tafiya ta yi tafiya za a gane na gaske. Ga na gaske duk an watse, saura guda shida. Duk an watse, saura guda shida. Kuma guda shida da suka tsaya za ku wulaƙanta mana su? Wallahi ba ku isa ba. In za ku gyara, ku gyara. Wata na last year, bana mantawa, ina nan, ta zo kaza kaza, ta sa sallayanta, sai na ce babar Allah ki tashi ki shiga masallaci. Za ki to sai ta ce ke malama Juwairiya ne. Ai da ta ɗebi sallayanta tun ta yi masallaci, ya ce la la, malama Juwairiya, malama Juwairiya. Ba Allah kuke tsoro ba. Kun ga problem ɗin mu? Yar agaji da uniform, ki mutunta uniform ɗin agajin nan. Ta ce ki tashi, aiki take yi, ki ji tausayin ta, ki tashi. Ke ma sai ku salamu alaikum wa rahmatullahi, salamu. Amma da ikon Allah dai kafin a gama dai masallaci ta daidaitu. Ko ba ka ba ne? Muka zo ana mutunci, ana kima, aka wuce. To haka za a yi. Allah ya fi mana kurakuran mu. Sannan yanke sahu da mutum ɗaya ko biyu a cikin bayan ga wani sahu, sai ki yayyanke. Kin san sahun style style. Mun gane sahun style style. A sai ki zo a bai cika ba, ana a daidai, ko kuma sai ki ga wasu sun yi gaba, wasu sun yi baya. Yanzu gashi ana leveling da carpet. Kina zuwa layin carpet na bayan nan, layin carpet na baya shine wajen tsayuwa. Ba a tsakiyar nan ba, ba a tsakiyar carpet, a layin carpet wannan na bayan shine wajen tsayuwa. Idan kuka tsaya a wurin, za ki ga yadda kafan ku zai leveling, kafan ku zai daidai, kafaɗin ku za su yi, jikin ku zai haɗu. Za ki ga yadda za yi. Ke karan kanki in kika kalli sahun za ki gan shi gwanin sha'awa. Amma wata na gaba, wata na baya, wata na haka, wata na haka. Allah ya sa mu zaki. Sharanta cikan sahu ko farko, sai na biyu. Watan idan ke mun sani dai, idan har mata muna sallah, mafi alkhairin sahu idan kina bayan mata, bayan maza, shine sahun ƙarshe. Shi yasa mu a can masallaci sai mu sa yara ƙanana a gaba. Mun gane wannan? Sai a sa yara ƙanana. Amma kaman wan babban masallaci, sahun farko shine mafi alkhairi, domin shi masallacin mata daban, na maza daban. Haka ne ko? To wannan babban, wannan ɗayan da muke zuwa nan, wanda muke zuwa, wanda ake sa labule a raba, shine sahun baya, shine mafi alkhairi. Kamar yadda na faɗa, sai mu sa yara a gaba. Mun gane wannan? Yaran mu da ba su balaga ba muna kallon su. Mun gane wannan? To wannan kuma masallacin mata daban, masallaci ba ana masallacin mata daban ba, to sahun farko shine mafi alkhairi a wannan. Mun gane bambancin? Mun gane bambancin? Now, sannan mace, kuskure ne liman yana jan sallah. Wannan ma ban taba gani dai a nan garin ba, ban san ko kun san masu yi ba, ban taba gani a nan ba, amma na gani a wani masallaci da ne sallah a Abuja. Kuskure ne liman yana jan sallah. Liman shine jagoran wannan sallan, shi ake bi a duk abin da ya yi. Amma kuskure ne liman na jan Qur'ani sai ki ɗauko Qur'ani kina bin liman. Ba ka ake yi ba? Kuna ganin su ko akwai su? Ana yi ko? Ni dai ban taɓa gani ba nan. Yanzu an rage ko? Ba a yi. Shi yasa na ce ba Mu je mu nema ilimin ibada kafin mu yi. A nema ilimin ibada. Me amfanin liman din bai iya ba? To sai a sa ki sahun mana ki ja sallan, bai fi sauƙi ba? Ko Allah. Ai sai ki ja sallan ai mutumiyar. Bai fi ba? Sai ce man liman, man liman, koma baya. Ga wata wanda ta iya kira da Qur'ani za ta ja sallah. Za ta bismillah, bismillah malama. To ba bai fi miki sauƙi ba? Liman yana jan sallah. Ki ɗauki takarda, ina ma za ki nutsu? Ina ma za ki nutsu? Ai bai yi ba. Mun gane wannan? Bai yi ba. Sannan sai ya haramta akan mace fita da turare idan za ta je sallah, za ta bi inda maza suke. Idan a gidanki za ki sallah, ki dressing, ki sa turaren ki, ki sallah a gida. In ke kaɗai za ki sallah a gidanki, ko da ƴan uwanki, yaranki da waye da waye za ku yi sallah, ki sa turaren ki, ki sallah a gida. Mun gane wannan? Amma idan za ki fita, kar ki sa turare. Ƴan mata kuna ji? Ko ba kwa ji? Ba ku ne masu sa turaren ba? Kuna ji ko? Ko ba kwa ji? Ok, to shikenan. Sannan a sa ido. Idan yaranmu za su je masallaci, so tarin yawa za ki ga wata za ta ce wai makoci ne a unguwa ko yaron makarantarmu ne ya ɗauke ta akan mashin. Ya iyayenmu na yanzu wallahi they are very careless. Za ki je masallaci da yarki, ta zauna kusa da ke ta yi sallah. Ko irin da na faɗa tana gaba kina ganin ta tana sallah, za ku fita ku fita tare. Ai security kika bata, za ku je sallah tare. Amma wata saboda tsabaragen surutu da gulma ta manta ma ta tafi da ya, sai ta je ƙofar gida. Allah, ashe da su mai fa muka je masallaci, ni kuma ban gan a ina ta yi sallan ne ma. Kina uwan galaba ki. Sai ta ce mama kaza kaza, tana hada ƙarya. Tana ta hada ƙarya saboda yaran yanzu sun haife ka fa. Ga mai haila za ta karanta Alkur'ani, abin da ta haddace ko abin da take kallo, misali kamar a waya, ko abin da take kallo a waya. Amma taɓa Alkur'ani za ta yi katanga da wani, misali za ta sa socks. Muna ganewa? Za ta sa socks kafin ta taɓa part of the Qur'ani. Wannan yana cikin abubuwan da ake kuskure sosai. Mace mai haila za ki iya karanta da bakinki, za ki iya kuma sa socks. Misali yanzu kama akwai malama da take karanta da Alkur'ani wanda dole in bata je makaranta ba za a samu naƙasu. Kun ga larura ya shiga. Akwai ɗaliba da take karatun ilimi wanda in bata je ba a kwanakin hailanta na za a samu matsala. Muna ganewa? Sai ta sa socks, ta ɗauki part of the Quran sai ta karanta. Wanda kin san dai da janaba ba za ki iya haka ba. Mun gane wannan? Sannan sai idan mace ta yi shakkun haila, ta yi tsarki ko ba ta yi ba, ta ɗau azumi, ba ta da azumi. Kun gane shakkun? To, ni dai na sani bari dai in ɗauki azumin. Ina ganin kaman idan an jima ya ɗauke sai in wuce da azumi. Ba a haka. Ba a haka. You have to be sure. You'll have, dole, dole you have to be sure kawai. Mun gane wannan? Sannan idan mace ta yi tsarki kafin alfijir, ya wajaba ta yi azumi ko bai wajaba ba? Ban ji ba. Ya wajaba ba? Yawa, ta yi tsarki kafin alfijir amma ba ta yi wanka ba. Kin duba kin ga kin yi tsarki kafin alfijir, kika ci abincinki, sai bayan alfijir ya fito kika yi wankan, kika yi sallanki. Wannan ya halatta, ba matsala ko? Mace da ta ɗau azumi sai haila ya zo mata, ko da kafin faɗuwar rana da 2 seconds ko 1 second, in dai rana bata faɗi ba, azumin ki babu. Amma idan kika ɗau azumi, misali kina azumi, shikenan baki san yaya ba, sai aka kira sallah, ko kina zuwa rana ta faɗi, sai kika je zaki fitsari, sai kika ga jini, kina da azumin. Mun gane? Kina da wannan azumin ko? Sai matar da ta ji alamun saukan jini haila ko ciwo, ko ta ji wannan ciwo na hailan ya sauka, ya tana ɗan jin shi, tana ɗan jin shi, tana ɗan jin, amma bata ga jini ba sai faɗuwar rana, azumin ta na nan. Ciwon haila da zaki ji ciwo, maranki tana ciwo, ko ki ji wannan murɗan, baki ga jini ba, kar ki to ciki na fara ciwo ka haila ne, dama ba kya son azumi, ki je ki narki abinci. Yaran mu fa abun mamaki wallahi, ku sa ido akan yaran mu fa, ba sa son ibada yanzu ba. To matan ma yaya? Idan mace jininta mai yankewa ne, ta yi kwanaki ya yanke, ya yi kwanaki ya yanke ya dawo. Muna ganewa? Wannan jinin yana da ka'ida guda biyu. Muna ganewa? Yana da ka'ida guda biyu. Ka'ida na farko shine idan haka kike hailanki tun asali, to ya zama jinin ciwo. Tun asali, tun da kika fara haila, za ki yi haila yau, gobe ya ɗauke, jibi ki yi haila, Ya ta ɗauke wannan normal. Jinin ciwo ne, haka Allah ya yi ki. Mun gane.